Ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barka da kasancewa tare da ni Usman Ma'azu a cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Shirin yana tattaunawa da masana, mahukunta da masu faɗa aji a ɓangarori daban-daban. A wasu lokutan akan tattauna da sarakuna da kuma masu faɗa aji a cikin al'umma ta kowane fanni domin jin inda suka faro gwagwarmaya da kuma irin ƙalubale da kuma irin nasarorin da suka kasance a kai da kuma wasu abubuwa game da su waɗanda al'umma ba su sani ba. Shirin yana zuwa muku ne a daidai wannan lokaci daga gidajen tashoshin talabijin na Gaskiya Plus, Fact Hausa TV, Wonderland TV da kuma Hijira TV. Sannan za ku iya bibiyan wannan shiri a kafar mu ta YouTube, wato Express Media TV. A wannan karon shirin ya yi tattaki ne domin tattaunawa ɗaya daga cikin waɗanda suka sha gwagwarmaya, suka yi gwagwarmaya a arewacin Najeriya, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a nan cikin gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Nastura Ashir Sharif, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci jama'a.
To, kasantuwar wannan shine karo na farko da ka tsinci kanka a cikin shirin a Tafiya Mai Nisa, za mu so ka ɗan haskawa masu kallon mu a daidai wannan lokaci wai ta ina aka faro, menene tarihinka a taƙaice?
To, kamar yadda ka faɗa, ka tambaye ni menene tarihi na cikin ta ina na fara gwagwarmaya, wato abin da ya ɗauki hankali na kan gwagwarmaya, karatun tarihi na Najeriya da na yi tun daga yaro a ƙuruciya, yadda aka yi karɓi 'yancin kai, kafin 'yancin kai da sauransu. Sannan lokacin na shiga makarantar, wato gaba da primary secondary school, a lokacin ma akwai wani abu da ake cewa seniority, kamar 'yan aji uku zo su yi ta dukan 'yan aji ɗaya da 'yan aji biyu, ko 'yan aji biyar zo su dinga dukan 'yan aji uku da 'yan aji huɗu a matsayin wai seniors ɗinsu ne. To tun daga nan na fara samun matsala da wannan abun. So da nake kallo ni ba gudun ka aka ni ba, karatu aka kawo ni, kai ma karatu aka kawo ka, kuma malamanmu su ne aka sa su kula da mu. So haka ban ga dalilin da wani mutum zai zo ba dangin iya ba na baba ya ce na duka na wai ko yana sa nuna ayyuka na garado. To tun daga nan na fara bara'a da irin waɗannan abubuwa na zalunci ko danniya ko kama karya. To amma daga inda na shiga cikin harkar gwagwarmaya kai tsaye shine bayan haɗuwa ta a rayuwa ta da marigayi mai girma Alhaji Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano. Lokacin da aka zo aka yi zaɓe na 2000 na 1999, wannan dimokuraɗiyyar da aka dawo, to an shiga wani sabon shafi, saboda tun da aka kafa Najeriya, Arewa ita take samun shugabanci a siyasa. Duk lokacin da aka zo siyasa, Arewa take shugabanci a jamhuriya ta farko, jamhuriya ta biyu, da wani abu da ya zo daga jamhuriya ta uku, inda shugaba Ibrahim Badamasi Babangida yake shugabanci, amma akwai gwamnoni da majalisun ƙasa na siyasa. To da aka da wani lokaci sai zamanto mulki baya hannun mutan Arewa, ya koma kudancin Najeriya. Akwai wani abu da ya faru a lokacin, akwai ƙungiya da ake kira OPC ta wato tsagerun Yarabawa, wanda suka dinga kashe mutanen Arewa mazauna yankin kudancin Najeriya. Sun fara wannan abun tun lokacin marigayi Janar Sani Abacha har zuwa kan Janar Abdulsalam, har aka tsallako kan shi President Obasanjo. To a wannan lokacin manyan Arewa shugabanni sun tashi sun je sun ga shi shugaba Olusegun Obasanjo a ƙarƙashin jagorancin Malam Yahaya Gusau, Allah ya gafarta mashi, tare da su Shatima Ali Monguno, su Ahmed Tahir, su Justice Mamman Nasiru da shi ɗan masanin Kano, daga ga sunan dai da yawa, suka gan shi suka ba shi shawara akan dole gwamnati ta tsaye ta tsaida da wannan abin da ƙungiyar tsagerun Yarabawa suke yi na kashe mutanen Arewa a kudancin Najeriya da ƙona su ko ƙone dukiyarsu. To shi Obasanjo ya gaya musu a lokacin cewa to su ne suka shugabannin siyasa na kudanci, na gaba, kudu maso gabas, su ne suka ƙirƙiri kudu maso yamma amin, su suka ƙirƙiri wannan ƙungiyoyi na abu, amma ƙungiyoyin sun yi ƙarfin da ma sun fi ƙarfin su yanzu. Ce to har sun fi ƙarfin gwamnatin Najeriya, sai nuna musu ko gwamnatin Najeriya ba ta iya wani abu kai tsaye a kansu ba. To na abin sai ɓata ran su waɗannan jagorori na Arewa. Bayan sun fito, Malam Yahaya Gusau sai wa shi ɗan masani magana, ce kai da ce malamin sa ne a makaranta, yakan kira shi Mai Tama. Ce kai Mai Tama, to kai ne dama yanzu ka rage a cikin mu, kana cikin abubuwa na siyasa, kuma kullum kana yawo makarantu, kana lecture, kana abubuwa. Ka koma ka je ka kafa mana ƙungiya ta Matasa da za su kare haƙƙin Arewa. Tunda yanzu mulki ya bar hannunmu, ba mu san me za a yi ba, mutanen ba san ya ake yin adawa ta siyasa, mulki ba hannunsu ba. To ka sami yara a yi training ɗinsu, a sanar da su yadda aka faro Najeriya har zuwa yau, a guiding ɗinsu gane me ake so su yi. Sai ce to, ɗan masanin da ya dawo sai ya kira Professor Ahmed Usman Jalingo, ya kirawo Dr. Junaidu Muhammad, ya kira Professor Dandata Abdulkadir da Dr. Suleiman Kumo, sai ya magana da su. Sai ya ce ga aikin da aka bani, amma sai ya zaɓo mu kamar mu biyar, mu kuma masu shekaru matasa, amma a cikin mu da aka zaɓo ɗin ni ne na fi kowa ƙarancin shekaru a cikinsu. A lokacin ina da shekara, na approaching shekara ta 30 kenan a lokacin. Sai aka ce to ana so ga abin da ake so mu kafa ƙungiya mu kare mutuncin Arewa da sauransu. To taro na farko da muka yi da sunan ƙungiya, ni na kewaye Arewa gaba ɗaya. Na zazzaɓo ƙungiyoyi da shugabanni na ƙungiyoyi na matasa da su ɗalibai, sai muka wani taro a Kaduna da muka kira shi Arewa Youth Summit cikin 2020 I think, inda shi Alhaji Maitama Sule ya je wajen taron, Alhaji Shehu Shagari ya zo, Janar Yakubu Gowon ya zo, General AB Mamman daga Abuja nan ya je, su marigayi Alhaji Shehu Malami, marigayi AB Muktar Muhammad, shi Dr. Jalingo da su Junaidu da su Sani Zangon Daura da su Professor Ishaya Audu, su Professor Adamu Baiki da sauran suka haɗu manya na Arewa. A wannan lokaci a history dai ba a taɓa yin taro matasa su taru a tara manyan Arewa irin wannan taro ba. Shi ma Buhari ya zo wajen. Ba na manta a wannan taron Air Vice Marshal Muktar Muhammad da ya tashi na magana akan mu tsaya mu jajirce 2023 a zaɓi mutane masu nagarta. A nan yake magana akan Buhari har ya faɗi kalmar da aka fara yi Buhari yaƙin neman zaɓe da ita, tested and trusted. A nan gurin ya fara wannan, aka yi unveil wannan kalma ta tafi ta zama abin da ta zama. To daga wannan da muka gama wannan taro sai aka zo aka yi, wato mun yi taron ba shugabanci. Ƙungiyar ce kawai da mu dai mu ne muke jagorancin abin, amma ba a sa wane ne shugaba, wane mataimaki, wane sakatare ba. Sai aka da aka zauna a Kano, suna farin ciki da irin wato yaran da suka taru a gurin, gogewa da ƙwaƙwalwa da sanin ya kamata da kuma kishin su ga arewan da al'umma. Sai aka ce to ku je ku shirya ku buɗe mutane su zaɓi shugabanni. Amma sai suka ce su sun yi shawara ni suke so in yi shugaban ƙungiyar. Sai ne shiru ban ansa ba. Sai suka ce to baka ce komai ba. Sai na ce to ni na ganin ba ni ya kamata in shugabancin ƙungiyar ba. Suka ce saboda me? Na ce saboda na farko duk wanda muka zo manyan da muka jagoranci abin duk sun girme ni. Kuma sun fi ni wato nutsuwa, maturity na gina shekaru. Ka san shekaru suna sa mutum nutsuwa haka. Akwai gurin da bai kamata ka yi faɗa ba, akwai gurin da ya kamata ka yi faɗa. To wannan wanda ya fi ka shekaru yakan fi ka samu irin wannan. Sai in ce da su akwai a cikin wanda ya fi mu duk nutsuwa, ya fi mu wato nutsuwa da haƙuri. Suka ce waye shi? Sai na ce Ibrahim Idris ɗan Arewa, Allah ya gafarta mashi, mutum Maiduguri ne. Sai shi na ganin a bashi shugaba. Sai suka ce to kai kai sakatare. Sai na ce a'a, akwai Abrahaman ɗan Abrahaman ɗan gida mutumin Kano. Na ce shi a lokacin ma yana PhD ɗinsa agricultural engineering. Sai na ce duk ya fi mu zurfin karatu, shi ya kamata ya sakatare. Suka ce kai me za ka yi? Na ce ni dai ku bar ni a level na kama ko darakta, ina gurin na san yadda zan ba wa shugaban kariya da yadda zan taimaki ƙungiyar ta yi nisa. To kaji ta inda na fara shiga maganar gwagwarmaya akan maganar al'umma, ƙasa, yanki da kuma sharhi akan maganar siyasa da abin da ya kamata. To this is the first one of 2020 kenan. Wannan shine.
Idan muka koma baya kaɗan, masu kallon mu suna jin muryoyinka a gidajen rediyo, gidan talabijin, a ga fuskarka. Za su so su ji a ƙasa da minti 1. Shi Nastura Ashir Sharif mutumin wane jiha ne? A ina ne ƙasar haihuwa take?
To ni haifaffen jihar Kano ne. An haife ni a jihar Kano kuma iyayena mutanen Kano ne. An haife ni a unguwar Karofin Sudawa da take tsakiyar cikin gari, wanda a lokacin tana cikin birni da kewaye, amma yanzu tana ƙarƙashin Gwale Local Government. Iyayena malamai ne na addini, ba mahaifina ba ma da kakan shi da kakan kakan da kakan shi da kakan kakan shi, duka abin da aka san su da shi shine ba da ilimi na Alƙur'ani da littafi.
So da haka mun taso da farkon wannan abu. Shi mahaifina daga baya ya shiga aiki da gwamnatin jihar Kano, inda ya karantarwa a manyan makarantu na jihar Kano a cikin gari da wajen gari. Daga baya ritaya, ya dawo gida ya ci gaba da ba da karatu na siyasa. Na yi karatu, na yi fara aiki a cikin gwamnati daga 1989 zuwa 1993. Ina aiki gwamnati, sannan bar aikin gwamnati na tafi don ƙarin ilimi. Na zauna ga abin da kuma ya sa gani kamar siyasa, ina da ra'ayi na abu na siyasa haka. Wato ka san Karofin Sudawa ita ce unguwar da aka haifi Aminu Kano. Kuma Aminu Kano a gidan mai karatun Alkur'ani har ya sauke na karatun Alkur'aninsa. So da kusan duk mutanen wannan unguwar za gan suna da gogewa da wayewa ta siyasa. Ko da mata aure ce, za ga ta san siyasa, ta san me jam'iyya, ta san shugabanci, ta san ra'ayi na 'yan mazan jiya, ta san ra'ayi na gurguzu, sun san ra'ayi na 'yan masu neman ci gaba. To tun muna yara, don ba na manta lokacin da aka yi PRP, ina primary school, aji na biyu ko a primary school. Amma mu ake koyawa yadda muke bin gidajen matan aure muna koya musu yadda ake dangwala ƙuri'a. PRP za ku zaɓa saboda ita ce za ta ba ku magani a asibiti, te kaza te kaza. NPC, NPN jam'iyya ce ta zalunci, an yi NPC a baya ga abin haka. Duk mu aka koya mana na wannan yara. Kaga wanda ya fara koyon abin ya zama a jikinsa. Ɗaya kenan. Sannan biyun su, lokacin da President Babangida ya kafa jam'iyyun SDP da NRC, ma'aikatan gwamnati aka ɗauka aka sa suka riƙe jam'iyyun tun daga matsayi na ward, local government, state. To ni na cikin wanda aka tura na aiki da Kano State Ministry of Education, tashi to da local government, sai aka tura ni ne aiki da jam'iyyar SDP da NRC. Daga baya sai na zaɓi ci gaba da SDP. Sai aka kawo wani, sai ci gaba da aiki har sai da aka je aka zaɓo mutane a ward level, aka zaɓi mutane a local government level, aka zaɓi mutane a state level. Sannan muka zo nan Abuja aka zaɓi shugabannin jam'iyyar a matsayin a mataki na gwamnatin tarayya. To yasa ka ga inclination na ta siyasa. To da na koma aiki sai na ga ba na jin daɗin aikin sosai, na ga na fi sha'awar in zauna zaman kaina ina yin kasuwanci na kuma abin da ya shafi siyasa, duk da a lokacin soja suna kan mulki. To wannan shine abin da ya sa ka gani da
Masu kallon mu, ko na ce mutanen da suke bibiyar ka, sun san ka ne a yanzu da kake ta gwagwarmaya ko da aka yi suna a gwagwarmaya. Shin za mu so a ce ka ɗan gutsura wa masu kallon mu wani irin ƙalubale Nastura Ashir Sharif ya samu a lokacin da ya fara wannan gwagwarmaya?
To abu ne mai wahalarwa, saboda da farko mu tun da muka taso a yankin nan namu, mutanenmu ba su gane meye gwagwarmaya ba, saboda mun taso da kullum mu muke riƙe da gwamnati. So da haka ba abin da ya dame mu da gwamnati mati somehow haka za ka kawai ana kowa harkar gabansa yake. To wani lokacin za ka ga abin da yake tada mu hankali, sai a zo da abu da zai cutar da al'umma. Kana ta ƙoƙarin mutane su gane cewar wannan abin sharri ne a gare ku, kar ku yi shi, ga abin da zai haifa muku, amma sai ga mutanen ba sa gane ka. Wani sai ne kallon ka kamar kurin wahalar da kanka ke yi. Ka gane ko? Kamar kawai wahalar da kanka ke ma, me za kawai abin da Allah ya kawo shi kenan, Allah ya kawo, kawai haka yake gani, haka yake kallo. To shi kuma shugabanci ba haka yake ba. Dole shugaba sai kana ja linzami, kana nuna masa abu kaza akwai kuskure in an yi kaza. Kuma dama tsari ne da muke kai na dimokuraɗiyya shi ya ba da dama cewar idan shugaba ya zo da abin da al'umma ba sa so, a fito a gaya masa cewar wannan abin ba daidai ba ne, ba cikin tashin hankali ba, ba kuma sai kai abin yadda za ka ci zarafin wani da ko shi ya yarda da wannan abu da gwamnati ko bata yarda da shi ba. Za ka yi abinka ne ka fito da ra'ayinka dan a gani a cewar akwai waɗanda su suna kallon wannan tsari da aka zo da shi kuskure ne a cikinsa. To wannan shi ne ɗaya daga cikin abin da yake baka wahala a cikin harkar gwagwarmaya. Za ka yi ta ƙoƙarin ka wayar da kan mutane su fuskanci me kake ciki. Yanzu misali, simple misali da zan baka shine, kowa ya ji matsayina tun daga shekara 2 zuwa yanzu kafin a zo a yi zaɓe. Ina gaya mutane cewa to kun dai yi wannan zaɓen bisa kallon ku yi arewanci ko ɓangaranci ko addinanci. Gashi kun yi gwamnatin, ga yadda kuka ƙare a cikin gwamnatin. So da haka nan gaba ku tsaya ku duba ku yi abin da yake ku zaɓi shugaba bisa cancanta, ba bisa wai dan yana ɗan ƙabila ta ba, ko ko dan yana yankina, ko ko dan muna yin addini ɗaya da shi. Ku dubi cancanta, tunda mun zaɓi addini, Mun zaɓi ɓangaranci, mun zaɓi ma cewar a'a, me ɗan arewan imana ai ta aka yi amfani da ita lokacin da aka kawo Obasanjo.
Duka dai kuma kwalliya bata biya
Duk da to su da haka duk wannan karan mutane su tsaya su kalli cancanta. Sai aka ƙare da mutane ana ba su taliya, makaroni, atamfa, shadda. Ka gane ko? To duk wanda zai maka ciwo da wani abu kuma ya faru, sai ka ga mutanen su za su fara kiranka a waya. Ranka ka ji an ce an kaza, ka ji an kaza, ranka da Allah ka fito kai magana akan abu kaza, an ce kaza, an ce kaza.
To kafin mu ci gaba da tattaunawa da kuma kawo masu kallon mu a daidai wannan lokaci tambayoyin da muke maka musamman akan wasu abubuwa da suka shafi ƙasa da kuma halin da ƙasar take ciki yanzu. Masu kallon mu za su ji menene matsayar ku game da wannan cire tallafin man fetur da aka yi, kuma menene shawaran ku, kuma ya kuke kallon alfanunsa ga ƙasa. Kafin ka bada wannan amsa ɗin, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, kada ku shagala, kuna tare da ni Usman Ma'azu ne tare da shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa a cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Muna taɓa alli da fashin baki da shi akan al'amuran da suka shafi rayuwarsa da kuma irin gwagwarmayar da aka yi da kuma halin da ƙasa take ciki da kuma yadda za a samar wa ƙasar mafita. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan mun dawo za mu ɗora.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa, da fatan kuna ilmantuwa kuma kuna sauraron mu kuma kuna kallon mu a daidai wannan lokaci a cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Shirin da yake zuwa muku daga kafafenmu na Gaskiya Plus da kuma Fact Hausa TV da kuma Wonderland TV da kuma kan shafinmu na yanar gizo wato Express Media TV. Sannan muna tare da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya ne kuma masu sharhi akan al'amuran siyasa da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum na nan cikin gida Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare, wato shugaban gamayyar ƙungiyoyin Arewa Nastura Ashir Sharif. Masu kallon mu za su so su ji duka waɗannan gwagwarmayar da ka faro kawo yanzu, wane ne abin koyinka a 'yan gwagwarmaya?
To, ka san abu yana da yawa, wato mutum, musamman mutumin da ya karatu na tarihi kuma ya zauna da mutane da yawa wanda suka yi masa wato kamar tarbiyya. A lokacin da shi ɗan masanin Kano marigayi ya jawo ni jikinsa, suka dinga sanar da mu irin abubuwan da suka faru kafin zuwan Bature ƙasan nan, da abin da ya faru zuwan Bature, da yanda suka yi jamhuriya ta farko da sauransu. To ya dinga tura mu wasu gurare gurin wasu manyan mutane irin wanda suke wato kininsa, wato tsaransa, da wanda ma suke gaba da shi, irin su Malam Yahaya Gusau, su Shagari, sun ɗan girme su. Amma duk ya tura mu gurin su, kowanne kuma ya mana wato zaunar da mu za a yi kamar wato ane mana tutorial da Turanci, wato kamar ane mana wata bita.
Bita.
Za a gaya muku cewa lokaci kaza abu kaza ya faru a Najeriya, rikici da kaza da ya taso, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Misali kamar yadda aka yi zaɓen NPC da NEPU, da yadda aka ci gwamnati, da yadda aka kafa gwamnati, duka sai da ya kai mu, ba wai kuma gurin NNPC ba. Za ya tura ka wajen Malam Mudi Sipikin mu je ya gaggaya mana, a tura mu gurin shi Alhaji Shehu Shagari mu je, a tura mu wajen Shatima Ali Monguno mu je. Haka kusan a lokacin ina jin manyan arewa wanda aka tura muka je muka zauna suka dinga mana irin wannan kamar tutorial ɗin sun fi mutum 60. Banda shi kankin kansa da kusan kullum da daddare duk wanda ya san ina Kano ya san daga ƙarfe 9n dare zuwa kamar 11 ina tare da shi. Kuma duk zaman da zamu yi da shi, kamar ilimin duk abin da ya sani yake ƙoƙarin ya ɗora mana, ya nuna mana, ya kuma nuna mana amfanin wato sadaukar da rayuwa wajen gina ƙasa da al'umma. To duk haka aka yi mana. So da haka mutanen da suka yi mana darasi suna da yawa. Kuma sannan banda karatuka da ake gaya mana ga yadda aka yi na shugabanni a Afirka a farko. Duk abin da ka sani a kansu, Nyerere, su Lumumba, su Nkrumah, su Ahidjo, dukka sai da suka dinga mana tarihin, suka gaya mana abubuwan da ma ba za mu gani a littafi ba. Ya aka yi aka kashe juyin mulkin wani, aka halaka shi, ya aka yi kaza, duka sai da suka yi mana. Har rigimar nan ta ke kallo kamar ta Middle East, wato Gabas ta Tsakiya, Tsakanin Larabawa da Isra'ilawa da Larabawa da Turawa, dukka sun mana karatu a kansu. So da haka mutanen da kake kwaikwayo suna da yawa, amma a kowa ya san a rayuwata a yau, in an ce in muka tambayi duk abokan zamana, in sun tashi gaya maka cewar wane ne wanda za su ce da kai Maitama Sule, a dai wanda suke kusa shi na ɗauka a matsayin, saboda me? So da irin ilimin da ya bani da yadda ya tsaya wajen ganin ya mana tarbiyyar kulawa da haƙƙin al'umma da jajircewa akan ganin an gina ƙasa da sauransu.
Masha Allah.
Ko ina gaya maka awa 44 kafin ya rasu da ya sa a kira na yo tafiya na zo Abuja, ya ce a ce ma in koma. Da na koma, abubuwan da ya gaya min akan Najeriya da Arewa da abubuwan da yake so mu tsaya mu kiyaye. Ya yi min gargaɗi, ya gayan yadda ya kamata in ya bar duniya ga wanda ya kamata ya zama shugaban wannan ƙungiya ta su da dattijan Arewa. Ce kuma ka bashi kai masa biyayya sama ma da biyayya da ni kai min. Kuma kar ku bari abu kai shi duk ina ga ma awa 44 kan ya rasu muka yi wannan zaman da ni da shi a asibiti yana kwance akan da aka ce na zo, ya ce to a tashe shi, a zaunar da shi, aka zaunar da shi, aka dinga da shi, aka ce a ba mu guri, ya min wannan maganganun da sauransu.
Kafin ya rasu.
So da haka wato ya taka muhimmiyar rawa a rayuwata wajen ɗora ni akan wani layi da na sake shi na shiga wasu abubuwa, ya ce muna so ka tsaya a wannan abun. Don ba na mantawa ko shugaban ƙasa da ya tafi ya nemi in shiga majalisar ƙasa ko abu da masani ce a muna tarbiyyantar da shi shugabanci na al'umma, ba formal shugabanci ba, informal shugabanci na al'umma wanda za su tsaya jajirce, inda in an samu kurakurai a shugabanci ko a wani shugaba za su iya fitowa su yi magana. A ƙyale shi tun da ya yi nisa, kuma yara da dama matasa sun yadda sun karɓi shugabancinsa suna bin sa, mu bar shi a nan, kada mu ɗauke shi mu kawo kuma wanda ba zai ya gaza abin da zai kuma shi can abin da aka yi shi bai masa ba. To kaji yadda muka yi, so ina kallon sa a matsayin wanda na ɗauka role model.
Da muka dawo kuma kan abubuwan da suke faruwa a ƙasa yanzu, a matsayin ku na waɗanda kuke, ko na ce muryar ku take amsa amo a arewacin Najeriya, a Najeriya ma baki ɗaya, wani irin fahimta kuke yi wa cire tallafin man fetur da 'yan Najeriya yanzu suke ta ƙaraji a kai?
To, shi wannan tallafin ya kamata sai mutane sun fahimci me ake da wannan tallafin kafin kai magana a kansa. Mu dai kowa ya san daga 2011 har zuwa 2021 na cikin mutanen da suka jajirce wajen yaƙar gwamnati akan maganar cire tallafi ko ƙarawa Mai farashi.
mai farashi.
To sai daga baya yara, akwai yaran da suke tare da ni, su ba shan gwagwarmaya suke ba, suna cikin gwamnati suna aiki wasu a ko ina da ka sani. Shi sa za ka ga duk abin da ya faru a ƙasar nan za mu iya fitowa mai magana mu ce a ma'aikata kaza an yi kaza na rashin kyauta ko kaza. To akwai mutanen da tun suna jami'a suke tare da ƙungiyar nan, duk sun shiga aiki, akwai wanda suka shiga siyasa sun zama 'yan majalisu da sauransu haka. To suka fara yawan suka nuna mun abubuwan da suke cikin wannan tallafin. Wato ainihin tallafin nan, bari in baka tarihinsa. Da farko lokacin da shugaba marigayi Janar Sani Abacha na shugaban ƙasa, a lokacin aka fara samun matsala akan matatun man fetur na Najeriya. Sai aka dinga ɗaukan mai daga Najeriya a sa a jirgin ruwa a kai ƙasashen waje, a tace shi a ƙasashen waje, sai a kawo a dawo da shi, sai a sayarwa da 'yan ƙasa man fetur. To kaga idan da ana sai da mai ₦3 a Najeriya, amma yanzu sai ka ɗauke shi ka ɗora shi a jirgin ruwa, ka yi tafiyar watanni ko wata guda ko ka kai shi wata ƙasa, an je an tace shi a wata ƙasa, an dawo da shi a kashi ƙasa, kaga zai attracting wato ƙarin kuɗi. To shi Sani Abacha da ya zo yi aka yi rigima, duk da haka da ya ci gaba, ya zo yi creating wannan ma'aikata ta PTF, wacce ya dinga amfani da wani ɓangare daga kuɗin da ake samu daga ƙarin kuɗin da ya aka man fetur, aka dinga wasu ayyuka a cikin ƙasa wanda kowa ya ga ayyukan kuma kowa ya gamsu da cewar ƙarin kuɗin da aka yi mashi ba bai zama illa a gare shi ba. To sai abin ya shiga towa a haka, sai ya faɗo hannun farar hula. Ba na mantawa 2002 lokacin da Buhari ya shigo siyasa, ina cikin jam'iyyar APP, tare muka fara yaƙin neman zaɓe da shi, ina cikin directors a campaign a ɓangaren matasa. Duk inda muka je yaƙin neman zaɓe, abin da muke faɗa shi muke faɗa mu ce duk ran da aka zaɓe mu za mu dakatar da wannan siyo mai daga waje a shigo da shi Najeriya. Za mu gyara matatun man fetur ɗin namu, mu dinga tace man mu Na farko, mu ba wa 'yan ƙasar mu aikin yi, sannan sinadarai wajen guda 19 ne ko 20 da wani abu da ake cirewa daga shi gurbataccen man, banda man fetur ɗin. Ka san akwai kananzir, akwai diesel, akwai gas, akwai wani abu da ake yin kwalta, vitamin ne, waye, ga sunan paraffin, ga sunan da. To wannan duk asarar su ake, saboda wannan ba wanda yake faɗa ina aka kai waɗannan rago kayan da aka tace. Tun daga baya ma in suka ɗau man suka je suka sai da shi, kawai suna siyo wani man ne, kuma ba wanda zai iya tabbatar maka cewa ga iya gangan man fetur da ake ɗiba a Najeriya a kullum.
Sai dai hasashe.
Sai dai hasashe kawai su faɗi alƙawara, amma an faɗi cewar man da ake ɗiba a Najeriya ya wuce hankali a kowace rana, saboda NNPC ba ta gaya wa 'yan ƙasa ko shugaba cewar ga iya man da muka ɗiba muka kai, wanda yake quota ɗinmu da aka yanke mana muke kaiwa majalisa ƙungiya ta ƙasashe masu arzikin man fetur. Akwai iya quotas da wato adadi na man da kullum aka yarda Najeriya ta tace ta kai shi ko ta kawo shi cikin kasuwar man fetur ta duniya. To amma wannan kare za a gaya ma ce an ba muna da barar miliyan 2 da waye, amma idan aka zo magana ta gaskiya, ba wanda zai gaya ma yadda ake ɗauka. So aka ga tun daga nan gurin cin hanci da rashin gaskiya ya fara shigowa. Sai aka zo kuɗin nan da ake cewa ana kashewa, abu biyu ke determining ɗinsa. Na farko, wato akwai abin da ake kira benchmark da ƙasashen duniya suke yi wa man fetur. Za ka je ta ƙungiyar OPEC ta ce yau mai ana sai da shi a kan ganga ɗaya dala 102 ko 110 ko dala 80 ko dala 60. To wannan da farko yana determining farashin da mai zai kasance. Na biyu shine wato dala, kuɗin ƙasar Amurka da shi muke amfani mu siyo man.
Yana da alaƙa da wannan man.
Yana da alaƙa da shi, saboda idan yanzu kuɗin Najeriya ya darajarsa ta ɗagu, to zai zama to farashin man fetur da mu siyo daga wajen kashi zai yi ƙasa. Idan darajar naira ta karye ce ƙasa, to yanzu misali lokacin da Buhari ya zo, dalar nan tana 160 ne zuwa 180, a nan take yawo ko? Amma ran da ya bar Najeriya, abin da ake sai da dalar nan naira 750. Satin da zai tafi ma sai zai dinga kaiwa hatta kai 760 da wani abu. To mu batta 750. To abin da nake so ka auna a nan gurin shine, yanzu ya za ka auna kayan da ka zo ka ɗauki naira 750,000 ka siyo shi a lita ɗaya da kayan da ka je ka siyo shi a naira 160? Kaga farashin ba zai zama Very good.
Ba zai zama ɗaya ba.
To a iya shekara 8 da Buhari ya shugaban ƙasa, in baka manta ba, ka ji yanzu ka bincika ka ɗebo kalaman da i lokacin da yake takarar shugaban ƙasa 2015, ya tabbatar da 'yan Najeriya idan ya ci zaɓe zai zo zai gyara matatun man fetur ɗinmu guda uku, wanda kullum abin da suke iya tacewa suna tace ganga 445,000, sai dinga samar da man da ya wuce abin da muke da buƙata ko kuwa can abin da suke tacewa.
To a daidai wannan gabar da kai wannan magana, zan so a ce na ji wace iriyar shawara za ka ba wa gwamnati sabuwa yanzu da ta zo akan waɗannan abubuwan da kuma wasu abubuwa, kasantuwar shirin an ware masa lokaci kuma na ga lokaci yana hararen mu.
To, abin da zan gaya wannan gwamnatin shine maganar cire tallafin nan, wannan harkar tallafin tunda ta zama harkar da ake sata da ita kurin, wasu mutane ake azurtawa da ba su kamfanika ƙwaya 100 ba. Dole gwamnati ta dakatar da wannan abin. Amma shi ƙalubalen ke gaban shi shugaba Bola Ahmed Tinubu shine na farko, wannan farashin da ita hukumar sai da man fetur ta saka, farashin da ba zai yiwu ba. Ka ce mutane su sai litan mai naira 550, ba zai yiwu ba. Dole ya tsaya ya kalli abin ya rage. Kuma NNPC tunda sun maida ta kamfani mai zaman kansa da yake daidai da go kamfanukan 'yan kasuwa, to ba dalilin da za su yanke kuɗin man fetur a ƙasa. Gwamnatin ƙasa ce kamata ta yanke kuɗin man fetur don ta tabbatar bata ba wa ɗan kasuwa dama ya cutar da talaka ɗan ƙasa mai siyan mai ba. Na farko kenan. Sannan biyun su, ya tsaya ya je ya gyara waɗannan matatun man fetur. In ya gyara su, kuma gashi Allah ya taimake shi an samu mai a nan Bauchi ɗin na Kolmani da Kogi da su, to ya tsaya ya tabbatar an yi waɗannan matatun man fetur ɗin a lokacinsa, kuma sun fara tace man nan a sai da shi a cikin ƙasa, ko da ba za a ɗauki gurɓataccen a kai waje ba saboda suna cikin sun yi nisa da gindin ruwa. To a tsaya a gina matatun, a dinga tace man ana sayarwa da 'yan ƙasa.
Farashinsa zai ragu, za a samar da aikin yi ga 'yan ƙasa, za a samar da wato kayan sinadarai da kamfanika da sun ga aiki da su, kamar harkar kwalta ɗin nan da farafin da kendir da irin wani abin da ake da sauransu, da irin abubuwa da muke na su roba, butoci da ake da sauransu. Duk daga wannan abu ake samun sinadaran da ake da su. So da haka ƙalubalensa shine maganar wannan farashi ya yawa, a rage shi, a mai da shi abin da hankali zai ɗauka, abin da kuma 'yan ƙasa za su iya affording. Shi ne tunani.
A ƙarshe, wannan gwagwarmaya da kuke yi, shin kwalliya tana biyan kuɗin sabulunta, ko kuma na ce kun samu yadda kuke so, ganin yadda kuke son shugabannin arewacin Najeriya ko na Najeriya gaba ɗaya ma su ɗoru akan wata turba da kuke so, ko kuma al'ummar ƙasar ma?
To, alhamdulillahi, za mu ce mun samu ci gaba. Alhamdulillahi, akwai mutane da dama da sun fuskanci abin kuma suna gyarawa a wani mataki. Sannan kuma mun yi sa'a, masu tasowa da dama sun fahimci me muke so mu kuma sun fahimci alƙiblanmu da manufarmu. Za ga mutane suna tasowa, suna son su zama ciki, su zauna a cikinmu, mu karɓe su kuma su ci gaba da aiki a inda gurar da suke, kuma suna taimaka mana su gaya mana ga halin da ake ciki a ma'aikatarmu, ko ga halin da ake ciki a kasuwanninmu, ko ga halin da ake ciki a cikin makarantunmu, ko mu ma mu sa baki a ciki. Saboda haka abu ne da dama yake na wato kamar wato sadaukarwa ce. So da haka you don't baka expecting wani lada daga wani ko ya baka wani abu, no, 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 no. So da haka muna yi wa Allah godiya a bisa iya ci gaban da muka gani da kuma irin yadda muka ga mutane suna wato yaba abin da muke yi din, suna kallon abin yana tasiri a wasu gurare. So da haka alhamdulillah.
Masha Allah.
Nan yawwa.
Mun gode da ka ba mu lokacinka ɗan rabin sa'a har muka yi wannan tattaunawa.
To, masha Allah, madalla, na gode ni ma ƙwarai da gaske.
Da fatan idan muka ƙara samun dama kuma za mu ƙara neman lokacinka domin mu ƙara tattaunawa da kai akan wasu al'amuran.
To, Allah Ubangiji ba mu iko.
Masha Allah.
Na gode ƙwarai.
Masu kallon mu, kuna tare da ni ne daga nan gidajen talabijin ɗin Gaskiya Plus da kuma Fact Hausa TV da Wonderland TV, a yayin da kuke kallon mu a YouTube channel ɗin Express Media TV. Shirin da Energy Image Makers da kuma a Express Media at Investment Limited suke jigilar kawo muku shi a daidai wannan lokaci. A madadin waɗannan gidajen talabijin da kuma a waɗannan kamfanoni da suke jigilar kawo muku wannan shiri, ni Usman Ma'azu nake cewa ku kasance da ni a wani sabon shiri na Tafiya Mai Nisa, wanda muke tattauna al'amura da suka shafi ƙasa da kuma al'amuran da suka shafi jagororinmu. Wassalamu alaikum, ku kasance tare da ni a wani sabon shirin. Na gode.
Tafiya mai nisa